أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا رسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Minti 1 da rabi uku kenan.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don abin da ya shafi tunasarwa akan abin da ya shafi wato addininmu na wato musulunci. Gajeren sako nake so in isar wa wannan mutumi mai suna Ahmad Al-Azhari, wato Dr. Ahmad Al-Azhari, akan kusan abubuwan da ake tattaunawa a cikin kwanakin nan akan hadisin Utubi, akan kuma tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda alhamdulillahi a cikin wato maganganu da shi wannan bawan Allah wato ya ɗauko ya yi su akan wannan shi wannan wato littafi da kuma wato wannan littafi akan wannan matsala na cewa ya halatta wato a nemi a yi tawassuli da annabin Allah ko bayan mutuwansa, wanda a ƙarƙashin wannan, kamar yadda na faɗa, ‘yan uwa da dama wato sun fito sun yi masa wato raddi. Akwai Sheikh Bashir Argungu, akwai Sheikh Dr. Jamilu, sun masa raddi akan ita wannan matsala, wanda gaskiya kusan na riga su yin niyyan yi masa raddi wallahi, domin ni tun lokacin da ya fito yi wannan gwalaɓen, domin asali sound ya fara fitowa yayi, murya ya fara fitowa yayi, a lokacin da ya fito yi wannan maganganun san, wato na fito take, wato na fitar da niqab ɗin da zan masa raddi a wannan lokacin. To amma kuma sai Allah bai sa ban samu dama ba, sai daga baya kuma gashi ya fitar da wani gwalaɓe wato da sunan wato littafi akan wannan mas'ala. So Malam Bashir da sauran uwa sun masa raddi, wanda alhamdulillah raddi ne wanda ya kasance wato ya wadatar. Duk wani abu da za a fito da mutum na kwaɓa da na jahilci da ma bai ma san ina aka sa gaba ba, wato ‘yan uwa sun fitar da shi a cikin raddiddikan da suka fitar. Abin da zai baka dariya shine shi wannan mutumin yana wato yana alfakarin, yana nuna cewa shi wani mai ilimi ne, shi wani babban malami ne, to amma kuma asali bai san ya ake tahqiqi na ilimi ba. Wannan kisa na Utubin nan ka zo kana ƙoƙarin tattaunawa a kanta, wanda duk wani abin da ya shafi riwaya, duk wani abin da ya shafi riwaya, malamai idan sun zo za su cire hukunci a kansa. Malamai idan suka zo za su gina hukunci akan duk wani abu da ya shafi riwaya, suna ƙoƙarin fara tabbatar da wannan riwayan ce a ilmance. Suna ƙoƙarin fara tabbatar da wannan riwayan a ilmance kafin su fara wato ƙoƙarin ciro wani hukunci a cikin ita wannan riwaya. To amma da ya tashi sai yake cewa wato da ya tashi kwata-kwata bai yi bayani akan ingancin ita wannan riwayan ba. Ai ya kamata ka zo ka mana dirasan ita wato hikayen Utubi sanadan wa matanan, ka ce sanadinta babu matsala, mataninta babu matsala, sai a haura a fara zancen ƙoƙarin wato ciro hukunci a ciki. Amma asali abin da kake so ka cire hukuncin a kai baka ma tabbatar da ingancin shi ba. To wannan tsaya na magana da kai ya akwai ɓata lokaci. Shi wannan Utubin shi da kansa, kai da kanka ka faɗa, ka kawo tarihin shi akan ya mutu nawa. Ya mutu kusan hijira na shekara 200 ina ji da 20 da wani abu, kai da kanka ka kawo cikin mutum da kai. To shi kuma wannan balaraben da ya same shi, wannan Wato wannan balarabin da ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo neman agajin annabin, yana karanta wannan ayan, ya faru bayan mutuwan annabin Allah ne da kwana 3. Ya faru bayan mutuwan annabin Allah da kwana 3 shi wannan balaraben ƙauyen ya zo, haka aka faɗa cikin hadisi. Da ya zo karanta wannan ayan yana neman annabi ya gafarta masa. Abin ya faru bayan mutuwan annabin Allah da kwana 3. Shi kuma wanda kake cewa shi ya jiyo wannan riwayan, sahibin riwayan Utubi, shi kuma ka ce ya mutu 200 da ɗoriya. To yanzu dan Allah, wanda ya halicci abin da ya faru a bayan annabi da mutuwan annabi da kwana 3, wanda ya halicci abin da ya faru bayan mutuwan annabi da kwana 3, shine kuma wato za a ce ya mutu 200 da ɗoriya. Yanzu misali mu kaddara mu ce Utubi, shi wanda kake ta ƙoƙarin tabbatar masa wannan ruwan, a kaddara a ce a wannan lokaci yana da shekara 30 ko 40 ya ji wannan riwayan. Kenan bayan wannan lokacin shi wannan Utubin ya ƙara shekaru kusan 200 ko 150. Kaga wannan hankalce, logically, hankali ba za ta kama ba. Da haka ba ka yi bayani akan ingancin riwayan shi wannan Utubin ba, ba ka yi bayani dirasan isnadi ba, ba ka yi dirasan matani ba, wanda a cikin matanin in ka tattara mutum na wato ita wannan riwayan Utubi din na wannan balarabin, za ga akwai tadarub a ciki, akwai tadarub. Wannan riwayan tana dukan wannan, wannan riwayan tana dukan wannan, akwai tanaqudat a cikin riwayoyin duka guda biyu, wanda wannan hanya ne da malamai suka yi wance kali da hadisi, su yi watsi da hadisi, aka samu ittirabi a cikinsa. Sannan kuma akwai nakarat a cikin kanta ruwa in ƙara haɗa. Farko cewa kai wannan balarabin ya zo kabarin annabi, ya zo gurin kabarin annabi. Idan aka ce ya zo gurin kabarin annabi, ya shiga gidan annabi kenan, ɗakin na Aisha. Bayan ya shiga kuma yana ɗiban ƙasan kabarin yana watsawa a jikinsa, yana kuka, yana kuka. Abinda annabin Allah yana ce: "Laisa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'awal jahiliya." Hadisi Abdullahi bin Mas'ud a cikin Bukhari da Muslim. Annabin Allah ya ce baya tare da mu wanda wato ya daki kumatinsa, ya yaga riga yana kuka, wanda wannan balarabin kawai akwai ruwan da sun nuna haka ya je yana a cikin kabarin annabi. Duk wannan suna cikin nakarat da za a yi watsi da riwaya, da za a yi watsi da wato riwayan. Amma da ya tashi kwata-kwata bai yi bayani akan ingancinta ba. Azhari, anya ka san abin da kake, ka san da ake taƙiƙi na ilimi? Sannan akwai wani abin da suke yaudarar muridansu cewa ai shi rubutu yayi, kuma ku fito ku yi rubutu. Na rantse da Allah, wannan rubutun da Azhari yayi a minti 30 zan yi irinsa. Wallahi tallahi a minti 30 zan fito da wannan abin nan din. In dai ka je littafin malamai ka kwafo ba tare da tahqiqi na ilimi, ba tare da tabbatar abin da yake tabbatacce ba da soke abin da ba sokeke ba, wallahi a minti 30 zan yi wannan kwaɓa. Haka ba haka ake bahasi na ilimi ba, ba haka ake tahqiqi wato na ilimi ba. So ya faɗi abin nan, wato maganganu wanda suka kasance kuma shi da kanshi ba a cikin wato riwayan yana ga ya kawo wanda ya fara kawo, yake cewa ya fara kawo wannan ita riwayan Utubi a cikin littafi, a cikin littafan wanda ya fara kawo ya kai shekara kusan, wato kusan ya kawo ta a hijira kai shekara 400. Wanda ya fara kawo shi da kanshi tabbatar a cikin littafin shekara 400 da mutuwansa, hijira tana shekara 400 wanda ya fara kawo ita wannan kisa ta Utubi, shekara 400. To ina sauran malamai yan baya, me yasa ba su kawo ta ba? Irin su Imamu Malik da suka fara rubutu a ɓangaren hadisi, su Muwatta, me yasa ba su kawo ta ba? Ina ashabul masanid, Musnad al-Imam Ahmad, Musnad Abi Ya'la, Musnad Bazzar, Musnad Ishaq, me yasa ashabul masanid wato ba su kawo ita wannan riwaya ta ba? Me yasa ba su kawo ba? Ashabul ma'ajim, ashabul kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, ina suke ba su kawo ba? Idan ka koma malaman tafsiri na farko farko, su ma ba su kawo ta ba yan baya baya. Ibn Jarir Tabari bai kawo wannan hikaya ta Utubi ba, inda zai nuna maka riwaya ce wanda kwata kwata ba a jima da samunta a cikin littafi ba. Ibn Jarir bai ambace ta ba. Manya manyan malamai, Makki bin Abi Talib bai ambace ta ba. Ibn Juzai bai ambace ta a cikin tafsirinsa ba. Manya manyan waɗanda suka gabata a cikin mufassirun ba su ambaci wannan riwayan ba. Wannan ta shi zai nuna maka rashin asalinta.
To akwai wasu maganganu da ya fito yana faɗa, wato na cewa idan an nace sai an misali ko tattauna da shi ko menene, wanda maganganunsa za ka samu akwai abin dariya a cikinsu. Asali wannan maganan fa kai ma tsoma baki kai, asali bata shafe ka ba. Magana ce wanda ana yi da malaminka. Asali magana ce ana yi da malaminka, wato Makari. Amma ba tsomo bakinka a ciki ba. Sheikh Alkasim Hotoro kwata-kwata wato bai tsoma bakinka ba kwata-kwata a cikin wannan abin nan ɗin ba, kai tsallan baɗace ka shiga. To amma abin dariya sai yana cewa idan har mutum yana so a tattauna da shi, wato ya samu wakilci, wato a rubuce akan cewa shi zai wakilci ne. To kai da ka fito wa ka wakilta? Shin kai akwai wani wanda ya rubutu? Bari mu ɗan yi playing ɗinsa.
Za su samu wani sharafi za su da yake ɗauke da sunan Hikayatul Utbi da wasu daga cikin manyan kurakuran Malam Hotoro. Wanda ya saurari bidiyon.
Cikin abin da ya ce wai hikayan kutubi utubi da wasu kurakuran Malam Hotoro, kurakuran Malam Hotoro a gurinka kenan. Amma a nahiya ta ilimi, Malam Alkasim Hotoro, duk abin da ka kawo kwaɓa da sunan yayi kuskure bai yi kuskure ba a nahiya ta ilimi. Kuma wani abin dariya ma wanda Malam Alkasim ya kawo ce ɗin da suka zo sun zo da siga tamrid kila ko zukira, wai sai yake cewa ai siga tamrid takan zo da salo da yawa, wasu sun karanta suka karanta zaure. Wallahi tallahi wannan jahilci ne, baka san abin da kake yi ba. Ana ma zancen abin da malaman hadisi suke tafiya akai, muhaddisu na, kana zancen karatun ku na zaure. Me karatun ku na zaure? Ana ma zancen ga ka'idodi da malaman hadisi suke tafiya a kai, kana zancen malaman ku na zaure. Malaman ku na zaure, so what? Me ma in malaman ku na zaure sun tabbatar da wani abu, sai me? Ana ma zancen ga malaman hadisi, ko a cikin Sahihul Bukhari idan kaga an kawo maka riwaya an ce zukira, ruwiya, ƙila, to malamai suka ce ka ja burki kai bincike. Ko a cikin Sahihul Bukhari, ba wani littafi na daban ba, ko a cikin Sahihul Bukhari idan kaga an kawo hadisi zukira ko ƙila, to ka tsaya kai burki kai bincike a kansa. Ballantana kuma wani littafi wanda ba Bukhari ba, ba makamancin ire-iren wato waɗannan ba. Da haka zancen cewa wai ƙila yana zuwa da abin nan ko zukira sai ka tamarid, wannan ana ma zancen ilmul hadisi ne, ba karatun ku na zaure ba. Ana ma bayanin abin da malaman hadisi suke tafiya a kai. Amma sau yana da jahilci ka zo kana cewa kuna karantawa a zaure. To mu ajiye abin da a imma na hadisi suka gindaya suka sa na ka'idodi, mu ɗauki abin da ka je ka kwaso a zaure. Abin da kake nufi kenan. Kaga wannan akwai rashin sanin abin da kake magana a kai.
1 da rabi ko 2 na ƙarshe ya ji ba sauti. So ba san daga ina matsalar ta fito ba. Abin da ke cikin minti 1 da rabi nan ko 2 dama buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. Sai kuma Allah ya sa sautin bai fito ba saboda wata hikima ta shi. To yanzu kamar akwai buƙatar a ƙara fito da wannan wasiƙar. Abin da ke cikin wannan minti 1 da rabi ko 2 ɗin magana ne akan masu ƙoƙarin su kutso kansu da ƙarfi har sai an waige su an yi magana.
Wai magana ne akan masu son su kutso kansu da ƙarfi sai an waige su sai an yi magana a kansu. To ai kai ne wannan, kana magana da kanka ne, da kanka kake magana. Sabila da asali wannan tattaunawa ai ba da kai ake ba, da malamin ka ake Makari. Sai ka bar Makari da Malam Hotoro su tattauna, amma waye kutso kanshi da ƙarfi? Kai ne ka kutso dan a san ka. Yawwa, kai ne ka kutso dan a san ka. Malam Alkasim Hotoro kwata kwata ba da kai yake ba, da malamin ka yake yi Makari. Kawai ka tashi kai tsallan baki da ka duro. Da haka wannan maganan da kanka kake yi.
Da su saboda suna kallon cewa idan muka waige su magana da su, kamar wani abu ne da zai sa a sa su a cikin lissafin masu karatu.
Wasu na ganin sabiya da su masu tsoma baki suna ganin idan suka yi magana a kansu, wato za a waige su a san suna da karatu. To asalin man anta, kai waye? Azhari, asalin dan Allah kai waye? Man ant, waye kai a duniya ta ilimi da har kai magana kan wasu wato za a san da su? Asalin kai waye? Me ka karanta wanda ba mu karanta ba? Ina ne ka shiga inda ba mu shiga ba? Ina ne ka inda ba mu shiga ba? Wannan maganan kan da kai kwaba ce.
Kwaɓa ce da kuma rashin abin faɗa. Mu ci gaba da sauraren shi.
Ko a sa su a cikin lissafin malamai saboda sun iya zama da wani.
Wannan duk wato duka abin nan ɗinka kake faɗa, halinka kake faɗa. In ba haka ba, me yasa ka nace ku zo da Sheikh Alkasim Hotoro? Dan a san da kai, a sa ka kai ma a cikin layin malamai. Wannan shine kawai. Dan a san da kai, kai ba sa ka a cikin layin malamai. Amma kai da kanka inda za ka shiga ɗaki ka zauna ka nutsu, kai ka san Sheikh Alkasim wallahi ba sa'an ka ba ne. Makarin ma malamin ku wallahi Sheikh Alkasim ba sa'an shi ba ne. Kaga yanzu waye ke neman a san da shi, a fito da shi? Kaga yanzu kai ne da ka makale ka ce dole sai kun tattauna.
Tabbas da ba haka a ransu, ba tunanin hakan a ransu, da ba su dage sun ta kutsowa ɗin ba. Tunda suka kutso ɗaya, biyu, uku, aka kau da kai a kansu, to za su haƙura su tabbatar ma cewa wannan baya da lokacinsu, baya sa su a lissafi. Walakin dagewansu da kutsowan, suna kallon cewa kamar in an waige
Bari mu ɗan yi gaba da shi dan mun
bidiyon shi akwai littafi mai suna manhajin da aka bi wajen rubuta littafin, ka nemi sa'anka. Shi yasa shi ma littafin hazihi a lokacin da muke da
Wani yana magana akan lokacin da littafin Dr. Sani ya saki a hadihiyar Filiya. To lokacin ma ai kwaban ka zo kai, ba raddin abin da ke cikin littafin kai ba. An kawo shirka da kafircin ya sai ne, sai ka zo ka bage da gyaran luga, wanda gyaran luga ma kuma baka iya gyara ta ba. Baka iya gyara ta ba. Wannan lokacin ma kwaba kai, kuma da shi usulubin sa sai ana cikin tattauna akan ga abin da ake tattauna akan mai muhimmanci a kansa, sai ya koma guri, sai ya koma wani kwaba da shiririta.
An saba ni bidiyo ba mai magana ba hiyar alfaida. So ba mu da matsala akan haka. Shi walillahi alhamdu, hakan na nuna duniya cewa shi kanshi mai neman a zo a yi magana a baki ya yarda yana da gajiyawa ta ɓangaren rubutu, ba zai iya rubutu ba, ba zai iya isar da abin da yake so ya isar a rubutu ba, shi yasa yake so a koma fagen surutu da baki. To shi ma in ta kama ɗin ba matsala, hanya ce wanda ana amfani da ita wajen fitar da ilimi da fitar da gaskiya. Sai dai kawai sharaɗi, shi abin da na sani game da shi bai kai in magana a kansa ba, bai kai in tattauna da shi ba. So akan matsalan hazihi alfaida, in zan magana da shi, to dole ya zama yana magana da sunan littafin, littafin ya zama ya wakilta shi.
Wai akan hadihiyar faidiyya idan yana so a yi magana da shi, wani yana bayani akan Sheikh Bashir Argungu ne, wai ya zamanto yana magana da yawun shi mai littafin, ya zamanto shi mai littafin ne ya sa shi zai tattauna da shi, amma ya zamanto shi mai littafin ne ya sa. Haka nan kuma hadisin Utubi shi ma ya zamanto Sheikh Alkasim ne ya sa shi. To kaga wannan kwaba ne. Tambaya nan gurin, kai wa ya sa ka? Kai shin makarin ne turo ka? To mu ma sharaɗin mu ya zamanto shi makarin. In mun bi wannan sharaɗin kan, in ka da misali a tattauna akan duk masail da ka ɗauko, musamman abin da ya shafi ni wannan abin da ya shafi hadisul utubi, ni na ce hadisi ne kisa ce ta ƙarya, ba ta da asali kwata-kwata, ba ta da asali matanan wa sanadan. Idan ka yadda ni na yadda maka ka sa mana lokaci duk lokacin da ka ga dama. Sheikh Alkasim Hotoro ka ce kun yi magana da shi, duk da yanzu kai maganan ka muke ji, ba mu ji da Sheikh Alkasim ba, cewa shi bai iya tattaunawa abu da ta shafi na nisa kaza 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 kaza. Mun iya, ni na iya. Duk lokacin da ka shirya ka sa mana lokaci akan kissan utubi, mu tattauna akan sanadinta da mataninta. Ni na ce duk ƙarya ne, ba su inganta ba, ba su tabbata ba. To idan ka samu dama sa mana lokaci. Amma misali idan ka ce a mu ma sai an faɗi wanda muke wakilta, to kai ma lallai sai mun samu wanda kake wakilta. Yawwa, mu ga su makari sun fito sun ce sun wakilta ka ka tattauna da mu. Malaman ka su fito su tattauna, su ce wato su fito a rubuce su ce kana wakiltan su ne, sai mu tattauna da kai. Amma ba yin da zaka zo haka kawai ka zo ka ce wai sai an kawo rubutu wani shi yake wakiltan wani, wannan tsoro kake ji.
In ba tsoro kake je a tattauna ba, ka fito kawai a tattauna mana. Me ka kawo wani sharaɗin cewa kai ka san wannan malaman da kake magana kan su ba sauraron ka suke ba, ba su ma san kana yi ba, ba su ma san kana yi ba, ba sauraron ka suke ba. Mu ɗan ne da sa'o'in yinka. Da haka idan misali ka ce a fito a tattauna, wallahi mun yadda. Na rantse da Allah akan kisan Utubi, sanadinta da mataninta, na rantse da Allah duk lokacin da kaga dama ka sa mana lokaci. Yawwa, ka sa mana lokaci. Shi ma kuma Malam Bashir na san a shirye yake, duk wasu abubuwa da ka wato kake ga za a tattauna a kai, ko tattauna, a shirye yake duk lokaci. Amma idan ka ce ka sha wani sharaɗin, wato wa ake wakilta, kai wa kake wakilta? Shin kai akwai wanda zai ba da rubutu akan ka kai tsaye, ko kuma kana kai yanzu ilimin ka ya kai kai tsaye kai magana akan matsala, amma wani ilimin shi bai kai ba sai wani ya yi rubutu a kansa? To kai waye asalin man anta? Waye kai a cikin ilimi? Da haka wannan shine wannan a takaicen takaitawa shine saƙonmu. Wato idan har kana ganin cewa za a tattauna da kai, wato sai an faɗi wa wakilta, kai ma lallai yi ƙoƙarin ka faɗi wato wa kake wakilta. Mu ma ba mu a rubuce, Makari ya kawo a rubuce akan cewa su kake wakilta. Makari ya kawo a rubuce cewa kake wakilta. Wannan shi ne takaita guntun saƙonmu. Sannan akan ita kanta kisan Utubi, insha Allah zan samu lokaci zan yi zama ni ma akai na musamman. Kamar yadda na faɗa, ni na fara ƙoƙarin wato in zauna akan wannan kissa ta Utubi na wa'annan mutanen da suke ƙoƙarin rubabbiyan kissa, sanadi da matani suke ƙoƙarin abin nan. Kuma shi yana cewa yana alfahari da cewa shi dokta na lugha ne, amma ba cikin ayan ba fa bai ma fahimci ta ba. A cikin ayan da ake kafa hujja da kai, walau annahum zalamu anfusahum, a yayin da suka zalunci kawukansu, ba cewa ka yayin da za su zalunci kawukansu ba. Abu ne wato zarf ne wanda ya kasance na madi, abin da ya riga ya shige. Walau annahum idh zalamu, su annan munafikan da lokacin da suka zalunci kawukansu, ja'uka, sun zo wurinka, ba cewa kai da lokacin da za su zalunci kawukansu ba. Yana cewa shi ya san luga ne, amma ayan ma kwata-kwata bai fahimce ta ba. Da haka a taƙaice wannan shine saƙon mu. Sako guda biyu za mu yi za mu yanke wannan. Akwai sako da za mu yi sarwa alƙali shi.